Cikin mai kallo.
Taro ne muka yi shi ba don kowa ba, sai dai ‘'yar uwanmu, ƙawarmu, Ɗofiro.
A don gari.
Na ce Ɗofiro rufin asirin wai.
He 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 he, mai tsoron aradu shi take faɗawa. Mai alamun ƙarfi akan ja da kokawa. Mai son kuɗi ya nemi sana'a. Mai son ɗan ƙwarai ya auri isassa.
Wallahi da ɗaya duniya kullun yarinya ma sha Allah ga tanan ta zaka. Uban wa baki izini ki kai ma waje.
Dan ɗai mahaifiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta.
Mai dokar barci ya buge da gyangyaɗi. A don gari.
Abin na baba fa har ya wuce fa Daudu fa. Yanzu baba har kawalci yake yi.
‘Yan mata adon gari sannan ki. Wani Alhaji ne ya ce zai bada 100,000, shi zan ce bari miki magana, ya kika ci.
Amma dai an yi watsatsen tsoho.
Ki sa mun jaye.
Cin kashi ga kuma Hajjaji a yashe mai tuwon yan gayu inda ta mandako mai ganin man dutse.
Mu ma ai ba a fi mu tsoron Allah ba.
Ai ni wata alwala da naga kin ɗebo ta amada sabon yayi.
Hajiya, ashe kin gani.
Daga shafar kai kika soma kika dire da shafar kafa.
Yar faki ce wai.
A don gari. Katafaren kamfanin da ya ƙware kan shirya fina-finan barkwanci, wato MJ Video Palace, wanda ya taɓa kawo mana shirin na Maliya da Bori da muka daɗe muna mararin su. A don gari. Farin cikin mai kallo.
A rauye yara naye, ajo muke, cashe duka kawaye, ajo muke, mu zama tamkar tagwaye, ajo muke, bikin ajo muke yi, ajo muke, ajo na adon gari ake yi.
Wani adon gari yaya, da ake aka fara ajan nan. Ba wance cikin ku ta yi mani karar nan. Ya ce adon gari ki ɗan ki takun nan. Na yi godiya ga duk kawaye na.
A don gari.
Wallahi ka sake ɓaci na, ni ma ɓacin ka na kai.
Na ba ki.
Allah
Ko ku ba mata.
Daddawar bakar uwa bakin uban miji kashata. A don gari.
Ban ga maka ciwon duk kai mun wanke mun sutura ta, in ba za ka wanke mun zannuwa ta ba, kar ka sake taba mun zannuwa. Ko ana nuna na rigingine wata ne ga fa yatsu na gas cas.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata.
Wannan fa magana da yaron ne ya gaya maka fa gaskiya ce.
Yana yin yanko aya da hadisi ba alwala ba a masallaci yake ba, ki je alhaki akan ku.
A don gari.
Duk ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya tai. Yau kin ga tsagen nan na fuskata? Wallahi ƙasar waje ɗai na ka tahiya a banye min su.
A don gari.
Garjejen ƙato kamar ka, don Allah dan Annabi ka koma maganar maza. Fuck.
A don gari.
Na kuma sake ki cikin mota shidda.
A don gari. Tsara labari Nazir Adam Salihi, Awwal M Sarki. Shiryawa Umar Mai Jalingo. A don gari.
Ke har ma kin je kin dafa muƙamin Ibrahim.
Zuwa na ɗai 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 ɗai. So shidda kin gansu ina dafa makamin Ibrahim.
A don gari.
Ya kin jefa oga kuwa?
Me man?
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Allah dan darajar Alkur'ani, Allah ka shirye mahaifina. Idan ko ba zai shiryu ba, ya Allah na roƙe ka da sunayenka tsarkaka, Ubangiji Allah ka gaggauta ɗaukar ransa.
Sinaye kwam.
Inno?
Na'am.
Ga mai motar ki ya zo wucewa.
Mai mota?
Eh.
Wace? Fara ko shuɗiyar? Ko koriye koriye ko baka?
Mai taksi ɗin nan ne dai.
Mai taksin nan?
Eh.
Ya ce min gyara yake yau kwanansa 3.
Allah da yana sane da mai wadata yake fitowa maula. Da ɗaɗe da ɗaɗe Allah zai kona su.
Maula, maula. Maula, maula.
Muka haɗa kaya muka tafi Lagos, muka yada zango a gindin wani gadon jirgi. A nan na ci gaba da zama ina rayuwa a wajen, a nan nake ci, a nan nake sha, a nan nake barata. Idan dare ya yi, da 'yanci rani, da masu gadi suna shigowa ne wajen. Sanadiyan hakan ne na samu cikin wannan yaron.
Na sha wahala kafin na haifi yaron nan. Na haifi shege wanda rayuwarsa take cikin wahala.
Maula, Maula.
Ce maula kika tafi.
Shi na je yi. Na ce maulan na je yi. Salamatu duk abin da ta yi ta yi. Da yarinya ce ke da ba da ke zan dinga zuwa baran ba.
Ba zan zauna da kai ka kashe ni kamar yadda ka kashe mahaifiyarka, ka kashe yarka ba. Wallahi sai ka sake ni mutum.
Salamatu, me yake damun ki? Ya za ki ringa zuwa da wannan kalaman?
Wallahi na rantse da Allah mutane, idan na rayu da kai shegiya nake. Wallahi sai ka sake ni. Na rantse da Allah. Ka sake ni na ce malam, ka sake ni. Ka sake ni mana. Ka sake ni na ce, sake ni na ce.
Maula, Maula.
Salati 10 ga Annabi.
Tafiya ta kama mu, hijira za mu. Gaba ɗaya mutanen garin nan suna hijira, suna tafiya, za su koma wata duniyar daban.
Hijira.
To hannu wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan.
Kai shiru ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba, ba manga.
Menene dalilin hijirar ne?
Hijira. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa, irinsa na farko a cikin shekaru da dama. Hijira.
Kan tafiyan nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Ka yi kashi, ka yi fitsari, ka yi amai a kaina ni kaɗai.
Ai saboda rashin haihuwar ne Allah ya haɗa ni da ke, kike ta faman ɗawainiya da ni.
Idan baka yi hankali ba wallahi zan sani.
Ita fa mutuwar nan da kake ganin ta dole ne fa ta bani. Allahu Akbar.
Hijira. Yau fa tasu ta same su, tafiya ya da kanin wani. Hijira. Taron zaka zane, makaɗi gidan mabushi, zancen zuci mai wuyar ganewa. Hijira. Gudun da ba za a tsira ba, kwanciya ta fi shi, kada abin ya zame musu ruwa wuya, wai maganin mai kyan wanka. Kuma Production ke gabatar da shirin Ibrahim Birniwa. Hijira.
Saratu mai kyau ce. La ilaha illallah. La ilaha, kaga tafiya. Ana Saratu sai dubu ta taru.
A'a, ranka ne dan Allah kar a bani a dajin nan. Wani namun dajin zai cinye. A taimaka min dan Allah ranka ne. In ragewa ne zan rage wallahi tallahi.
Ai gara haka marowacin banza marowacin wofi.
Kaga zan danna mu a can.
Tsohon mu ne.
Kada wani ya saci kayan wani, kada wani ya ci amanar wani. Idan mutum na kama shi da wannan laifi, za mu yi masa hukunci ko ɗan gidan wani.
Madani nan abokin mahaifinka.
Duk kayan garin nan masallaci ɗauke tabarma. Ma ake in ba kai ba.
Kai tsoho, ka iya bakinka.
Sarkin sa ido.
Ilimin kenan.
Askira kawun shedan.
Da ka bari yake kallo na?
Ki ƙyale shi ci gaba da kallon ki.
Hijira. Hijira.
Ka san a fafata gaba da gaba kai ba sa rana ba ne.
Zan baka wani aiki. Ina son ka zama ajalin sarkin yaƙi.
Zan iya zama ajalinka, Imamu.
Haka nake so ka dinga tunanin za ka zama ajali na sarkin yaƙi. Ta haka ne za ka dinga kusanto.
Wallahi na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka har abada.
Ko mu rayu tare ko mu mutu tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kar ka saki kaje kansu. Kira ta kama mu dole.
Jama'a kun shaida? Ai dole ku shaida.
Duk wani jarumi a cikinmu ya fito mu yaƙi wa'annan mutanen.
Ni inda rago ne, kowa ya sani ba zan gaji sarauta ba.
Shiryawa Nazir Ɗan Hajiya, labari Ilyas Abdulmumin Tantiri, tsara labari Yakubu Ɗan Koli. Ba da umarni Ilyas Abdulmumin Tantiri da Ali Gumzak.
Ka tashi! Nura, ka tashi!
Hijira. Hijira.
Assalamu alaikum alaikum.
Amin wa alaikum.
Ya muka ji da haƙuri.
Hakuri sai ma'aiki.
Allah ya ji kanshi. Allah ya sa ya huta. Allah ya ji kan Alhaji.
Assalamu alaikum. Ya muka ci da Allah gafarta wa.
Amin ya Amin ya
Allah ya sa huta. Allah ya ji kan mu.
Allah ya ji kan Alhaji.
Allah ya ji Alhaji. Allah ya gafarta mu. Allah ya gara haƙuri.
Bari ba a yi ma mamaci kuka. Ba a yi ma mamaci kuka. A da ake wa mamaci. Amin amin.
Salati goma goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Jama'a Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Kanshi. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ce maka.
Garba, ba a yi ma mamaci kuka, addu'a ake masa.
Ya haƙuri.
Amin. Allah ba da lada. Allah ba da lada.
Gode, Allah ya saka.
Ka san abin da nake so da kai, kai haƙuri. Kowa a duniyan nan zai mutu. Saboda haka kai haƙuri ka kwantar da hankalinka. Ni zan zame maka garkuwa. Zan riƙa yi maka duk abin da babanka ke yi maka. Ka kwantar da hankalinka.
Ina za ki?
Mama, dama ba bacci kike yi ba?
Ido na biyu, ba bacci nake ba.
Eh, na zaci bacci kike yi, shi yasa ban zo na tambaye ki ina so in fita ba. Kin san na saba tambayan ki idan zan fita. To kuma sai na ga kar kuma in zo in ga bacci kike yi. Kin san wani malamin science ɗin ya taɓa ce mana wai idan
Ke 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 ke. Surutu rarararare kamar rediyo, ba ta gajiya.
Mama, gidan sa Abdullah nake so na je. Kwana biyu na ji shiru, to shine nake so na je na ga ko lafiya.
A matsayin ki ke na ƴa mace, ke biki haƙuri ya zo ba, shi ɗa namiji bai zo miki ba, ke ce za ki kama hanya ki je?
Shine mama, to amma kada ki manta da halin da yake ciki. Yana buƙatar mai kulawa da shi saboda kada damuwa ya masa yawa.
To, shikenan. Amma abin da zan gaya miki ba ruwana. Idan biki sauri kin dawo ba har babanki ya dawo ya neme ki, da abin da ya biyo baya ki tuhumi kanki.
Na ji.
Lafiya dai ko?
Lafiya kalau. Wajen Abdullah na zo, ina fata dai yana ciki.
Abdullah? A cikin gidan nan?
Eh.
A ni na ga cikin gidan ba mu da wani mai suna Abdullah.
Amma dai malam ina ga kai bako ne ko?
Bako? A haife ni a cikin gidan namu? In girma a cikin gidan namu? Sannan ki kira ni da mai suna bako?
Malam, ban fahimci abin da kake faɗa ba. Idan kuma wasa kake yi, gara ka daina.
Wasa? Ka san ki ne so da zan yi wasa da ke? Idan ma mantuwa kika yi, to maza maza ki yi saurin maza maza ki fice mana daga cikin gidan nan.
Ya kake neman mun wasa da hankali?
Ke, malama da Allah ki fita can ki je ki nemi mai suna Abdullah ba a cikin gidan nan ba. Ba mu da wani mai suna cikin gidan. Ki fita can ki je ki nemi mai suna Abdullah ba dai a cikin gidan nan ba. Rainin hankali.
Mama gaskiya al'amarin nan na bani mamaki. Babu yadda za a yi Abdullah ya ce duk abubuwan nan da suka faru a ce wasa yake min ko kuma zolaya ta yake yi. Kuma idan ma haka ne bai kamata a ce na kasa samun shawaya ba.
Abin kan gaskiya lalle da mamaki. Shi da yake jimamin rashin mahaifinsa, amma gaskiya akwai wani.
Amma gaskiya ina tunanin something is wrong. Ni dai ban san ko me ba amma ina ji a jikina. Kuma ya zama dole in san menene ke faruwa.
To, wanda nake so ki bi a hankali. Kar ki ce za ki garaje. Don idan kika ce za ki garajen neman abin da yake bayan duhu, to tabbas akwai damuwa a cikin shi. Kin ji ko?
Ƙaramin direba bai taɓa tafiya a kan kari ba.
Kai matsala ta da kai waƙe-waƙen masifa wallahi tallahi.
Dan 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 dan. Kai.
To shugaban bori.
Ya kai mu ranar gara ya dan ana ne dan ganga.
Na ga wanda zai hau kuwa.
Allah ranar gara ya sina kai ka Ado Gurgu.
Ko kakanka kai ni ba tunda ni ka rena ni.
Wallahi sai na kai ka ranar gara.
Kai.
Kai ba za ki iya mai da hannunka normal ba.
Ni fa mamaki nake. Kai alkur'an da zan wayi gari in gana tashi ido na buɗe zan ce mafarki nake magana a wurin mu. Saboda a kullum ban taɓa tunanin aure nan kusa ba.
To a gurgu baka ga wani tsoron auren yake yi ba ma. Tunda aka sa auren nan inda ka san an sa masa ranar mutuwa. Haba.
Alƙur'an zan aje itacen nan ma shegen duka. Ina ruwanka waye kasa da kai?
Kaga malam ni fa ba abin da zaka iya min wallahi. Bikin yan uwana ai ko ba a saka da ni a ciki ba ina ciki tsindin.
To in kana ciki ka tsaya can gefe, in ba haka ba wallahi za ka yaba wa aya zakinta.
Wallahi ba abin da zaka yi.
A'a. To ya za ka kawo magana ya tsaya a gefe? Ya kamata fa ka saki ranka ka daina wani kunci ka tsaya kai tunani sosai. Magana auren nan fa in ba ka son yarinyar nan ne sai a je a sanar mu da baba, in kuma auren ne baka so gaba ɗaya sai a haƙura. Ba ka zo kai ta kunci ba sai ka ce wanda za a yi wa auren dole, ka ce budurwar da za a yi wa auren dole. To, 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 to.
Hey! Ha! Kullum ita abu ɗaya. Ha! Ta abu ɗaya. Baba, wai wannan? Baba, mutum nake gani fa. Na. Wallahi mutum ne. Abu gurgu, wai wannan?
Dan Allah baba, ka faɗa mana gaskiyar lamari akan wannan mutum. Waye shi kuma daga ina yake?
Shin na taɓa gaya muku maganar da ta saɓa wa gaskiya?
Wallahi baka taɓa ba baba, kuma ba yarda ba ne ba ni ba. Kawai dai rashin ƙwaƙƙwarar hujja ne da za mu ɗorar a gaba shine kawai ba mu samu ba.
Eh to, gaskiyar abin wannan ɗan tsuntuwa ne kuma mai neman taimako.
Ah, to baba, hakan yana nuna mana cewa duk tatsuniyoyin da kake mana su kansu za su iya zama gaskiya.
A'a, ai tatsuniya ana yin ta ne don buɗe ƙwaƙwalwar yaro, ba wai don ta zama gaskiya ba.
Kai, ni fa ina tsoron kada lamarin ɗan tsuntuwa ya sa ni shakku game da maganar mahaifinmu. Domin in dai tatsuniya za ta iya zama gaskiya, me zai sa ɗan tsuntuwa ma ba zai iya maganar ɗan tsuntuwan nan ba za ta iya zama gaskiya ba?
To yau wannan ita ce ranar farko da kuke ganin abin da ya zama tatsuniya a zahiri. To wannan yaro na same shi a yashe a cikin raununuka.
Har yanzu yana da rai. Amma ina mamakin a ce mutum kusan kwana 3 yana kwance babu ci babu sha.
Eh, ai mutum yana shige kwana 3 ma babu ci ba sha kuma ya rayu, saboda akwai waɗansu dalilai na shige kwana 3.
Menene dalilin baba?
Yanzu kamar yadda yake suma ɗin nan, wannan shine dalili.
Baba, ai na lura kwana biyu gaba ɗaya ka baya yaron nan hankalinka. Kuma yaron nan ba mu san mutum ne ko aljani ba, ba wanda ya sani.
To, ni dai ina ba shi daraja ne a matsayinsa na mai daraja kuma fiyayyen halitta a gurin Allah. To kuma bari in gaya muku bayan haka, wannan yaro da kuke gani yana da wata baiwa tasa a gurin Allah ta musamman.
Yanzu dai mun mallaki dukkanin motocin Alhaji Muntari da gidaje. To amma fa har yanzu da sauran aiki, don ba mu mallaki kadarorin shi ba ko ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa na ce a nemo mun kai don mu nemo mafita.
Koko? Haka yake, wannan haka yake.
Na san abin da ya sa ka kira ni kenan, amma a matsayina na masanin doka, babu wata hanya mafi sauƙi da za ta mallaka wa wani mutum wani abu ko mun ƙanƙantarsa na kadara da ya wuce takardar mallaka. Da kuma kun bi ta tawa na karɓi takardun nan a hannun Alhaji, da yanzu an wuce wurin.
Ai ina ganin ba sai da wasu takardu ba ai. Ai kawai mu nemi inda za mu je mu nemi duk wani mai siyan kayan Alhaji mai masa kwashe-kwashe kawai. Ko ya kuka gani?
Kai, Awwalu, dakata.
Maganar takarda ake yanzu, ba maganar duka ba.
Ka ga barista, wannan maganar ita muke tattaunawa, kai kuma ka kawo wani zance a ciki. Mu fa matsalar mu yanzu ya za a yi a mallaki kadarori. Duk wani surutu ya kau.
Alhaji Idi, wato magana ce fa ta sabunta takardu, kuma magana ce ta kuɗi masu yawa.
Kamar nawa ne kuɗin zai kai?
Ai miliyan 5 ma ba za ta yi ba, saboda magana ne na manyan gidaje.
Ka sha kunun nan, zai maka amfani a jikinka har ka samu ka mai da jikinka da sauri.
Alhamdulillah. Ya fara cin abinci.
Baba, wai ya yi magana kuwa?
A'a, kar ka yi garaje mana. Kuma mutumin da lafiya ta riga ta fara samuwa, ai batun magana ka manta da shi. To bari in gaya muku, ba ma magana ba dai, wannan yaro dai a taƙaice dai kurma ne.
Eh, kurma kuma baba? Ko shi ne kaɗan daga cikin baiwar tasa?
Hai baba, ai abin sai mana yawa. Ga Ado gurgu ga kuma kurma. A kai! Wallahi da saki.
A'a, ku daina garaje, da sannu za ku gane maganar da na gaya muku.
To, baba, mu yunwa muke ji yanzu nan ma da ka gan mana.
A'a, kuna jin yunwa ko muna jin yunwa ko kana jin yunwa, dama kai sarkin ci ne, babu abincin da ake baka wanda zai ishe ka. To ko don kaga wannan kunun ne, to sai ka bari sai mara lafiya ya sha kunun ya rage sai a baka.
Wallahi baba, yunwa muke ji gabaki ɗayan mu, kawai dai ba sa son su faɗi gaskiya ne. Abincin ɗazuma da ka bamu wallahi bai ishe mu ba.
Kai kana jin yunwa?
Ni wallahi baba a ƙoshe nake.
Kai kana jin yunwa?
A ƙoshe nake, ba na jin yunwa.
Haba Ado, kana musaki yanzu ba za ka iya faɗin gaskiya ba.
To ka ji irin ta. To daga yanzu sai ka gane irin mugun ƙoshin da mahaifiyarka ta nuna maka.
Haɗe kai Abu. Ado gurgu. Ado gurgu.
Salamu alaikum ya babanmu mu huɗu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yawwa, baba, na zo yin tambaya ne.
Ina jin ka.
Wai shin baba, tsakaninmu da wannan tsintaccen kurman wai wa ka fi so ne? Sabida Allah. Haba.
A'a. To ai dukanku halitta ne, kuma dukkanku halitta Allah ne, kuma ɗa na kowa ne.
Ni fa baba ba wai tambayar ka ne akan wai ko ɗa na kowa ba ne ko maganar girmamawa. A'a, ni tambayar da nake maka akan waye gwaninka. Wa kuma ka fi yi wa hidima, saboda yanzu ko fita baka yi a kansa. Dan ba zai yi haka kawai ba mu zo mu muke wahala muna hidimanta maka, haka kawai wani tuƙeƙen asara haka kawai ya zo ya riƙa cin banza ba.
Ka ci ƙaniyar. Ka ji ko? Shin kai, ni ne ɗan ne kai ne uban? Ko ku ni ne uban kai ne ɗan? Ko shin kai ne ka haife ni ne ko ku ni ne na haife ka?
Kai ka haife ni, amma baba ita gaskiya ai faɗar ta ake ko akan waye, ko babba ko yaro. Ha.
Haka fa. To kai dai dan ubanka ƙwarya alewa ne na ga ba a gama da kai lafiya.
Kai. Wato shakka babu wata rana baƙo zai kori ɗan gari. Haba.
Me yasa ka ce haka?
To, Abu, al'amarin ɗan tsuntuwan nan ne ya fara bani tsoro. Har ta kai ta kawo yanzu baba yana iya buɗe baki ya a shari'a. Kai ina tunanin wannan ɗan tsuntuwar fa baiwarsa mai raba ɗa da mahaifi ce. Wallahi. Haba.
Lalle ko idan haka ne al'amarin ya fara zama abin tsoro.
Shi yasa ka ga na ce zan ɗau mataki a kansa fa. Wallahi dole sai na ɗauki mataki a kansa dan ni ba zan ƙyale ba. Wallahi.
Irin mataki kuma?
Ka san me nake so da kai Habu? Ka ɗauke min hankalin baba. Ni na san me zan yi.
Gaskiya ne, an gama.
Wannan abin da kuke so ku aikata ba zai taɓa yiwuwa ba.
Menene ba zai yi ba? Me ba zai yi ba?
Raba wannan yaron da mahaifinmu ba ƙaramin hatsari ba ne. Ya kamata ku sani fa wannan yaron ya shiga zuciyar babanmu fa. Amma shikenan, in kuna son ku kashe shi ne.
To sai ku ba da himma. Ku je ku.
Ka ji fa bai fasan maganar da ake ba.
Allah ka ga je ka gida.
Haba Habu. Haba Ado Gurgu. Kai yanzu kana saki ba za ka yi abin da sai wani ya zo ya hau gurbin ka. Gurbin ka za a hau fa.
Ka je da Allah, ka je gida, je ka sai an jima.
Dama kai ba wani abu kake yi ba, mu muke wahalar da ma haba. Irin ku ne irin masu son banzan nan daga an yi abu sai ku zo ku ta terere da mutane. Audu! Audu! Lokaci! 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 Lokaci!
Banza!
Yaya?
Baba.
Eh.
Na je na tsaya a gaban shi ne da na ɗauke mai hankali, yanzu ya tafi aure gidan mai gari.
To ya ake ciki?
Ka san yaron nan fa ya fara samun sauƙi. Na gan shi a tsaye a ƙofar ɗaki a tsaye.
Yanzu yana ciki?
Yana tsaye a ɗaki.
Ah, zan yi magani wallahi ko aljani ne shi yau sai mu je mu je.
Je ka, je ka, je ka, ina zuwa, je ka, ina zuwa. Ka je!
Ah!
Subhanallahi.
Dama kana magana ne.
Dan Allah ku yi haƙuri, me na muku?
Ba wani magana haƙuri. In kana so mu haƙura ka tattara ina ka ina ka bar gidan nan. Dan wallahi rabke ka zan yi. Za ka tafi? Za ka tafi ko a'a? Eh? Za ka tafi?
Ba zan taɓa iya mantawa da ɗawainiyar da aka yi da ni ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Wato ba mutumin da ya taɓa shiga cikin zuciyata ya zauna a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci irinka. Gashi kuma za mu rabu da kai. To amma duk da haka ina maka addu'a, Ubangiji Allah kai ka gida lafiya. Kuma Allah ya kare ka daga dukkan sharri. In ka je ka gaida iyayenka da kyau, in ji ni.
Amin baba, na gode. Kuma insha Allahu ina gama abin da nake zan dawo. Domin yanzu kun zama ‘'yan uwana, ‘'yan uwan da ba za a taɓa iya mantawa da su ba.
Alhamdulillah.
Ado wakilin bako.
Na gode ƙwarai da gaske. Na gode ƙwarai da gaske.
Mu ma mun zama ƴan uwanka, Abdullah. Kuma muna ƙaunar ka kamar yadda kake ƙaunar mu. Mu je mu raka shi.
Ya ta ƙare ga mutumin da bai san kowa ba.
Iya.
Assalamu alaikum.
Inda?
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya. Ba gajiya. Ba ko muka yi?
Ai baƙo muka ya shafa kusan kwanaki yana wannan gidan.
Ya daɗe ba ki zo ba kuma gashi ma har zai tafi.
Baƙin ciki na sai da kika da sannan shi kuma zai tafi.
To, Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Allah ya tsare.
Kai baka karɓi kayan ba kuma ba ku bata ta huta ba.
Mu je. Kuma Allah ya shirye ka.
Ado wakilin bako. Wuya dai ta ƙare wa mutumin da bai san kowa ba.
Ba komai.
As. Can.
Kin samu fitowa?
Dama ina so in tambaye ki ne, ina so in je wata unguwa.
Wannan ai wace irin unguwa ce?
Mama, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in ban san halin da Abdullahi ke ciki ba. Shi yasa nake so na je wani wajen da na san zan iya samun bayani a kansa.
Wannan ai ba aikin ki ba ne. Me yasa kike neman ki jefa kanki a cikin masifa da tashin hankali?
Amma mama, duk halin da zan shiga in dai akan Abdullahi ne ba damuwa. Dai dan Allah ki haƙuri ki bari na je.
Shikenan. Allah ya kiyaye. Amma fa kar ki sake ki daɗe. Kin ji ko? Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum. Da dala tambaya nake yi.
Ina jin ki.
Ko ka san ina ne layin su DJ Abdul?
A cikin su babu ko ɗaya. Wancan layin na tsallake in kika shiga kwana na farko gida na biyu a layin nan ne gidansu.
To shikenan.
Wataƙila ma ki ga bag ɗinsa a wajen.
To shikenan, nagode. Yawa.
Alhaji Ƙarami, yau kai ne a gidan namu? Sannu da zuwa, barka da zuwa, lale marhaban. Shiga shiga gida. Sannu da zuwa. Alhaji Ƙarami, shin waraka ta samu ne? In ka bar nan ba ka jin magana, amma yanzu gashi na yi magana ka an samu. To, ba ni damuwa, alhamdulillah. Na yi matuƙar jin daɗin zuwanka. Domin na je har wajen su uku ana ce da ni baka nan. Hala ka yi wata doguwar tafiya ne.
Eh, bana gari baba. Amma na yi mamakin da kai sauran gane. Na ɗauka sai na yi ma dogon bayani.
Haka ne, amma idan ka yi la'akari da matsayinka a wajena, har da sau ɗaya na taɓa ganinka, ai ba zan mance da kai ba. Sau ɗaya marigayi ya zo tare da ka, shi Alhaji Allah ya ji kansa da rahama. Allah ba za a ɗauko maka nan gaba ɗaya ma za a sha.
Kai dutse.
Dama kana nan? Me ka zo a area ta?
Haba malam.
Menene haka? Waye kai?
Yaushe ka samu bakin magana? Dama kai ba kurma ba ne ashe?
Baka ji abin da nake tambayar ka ba ne? Ko baka je makaranta ba ne balantana gane ayar tambaya da ta motsa rai?
Kai Rodi, baka isa ka raina mun wayo ba. Dama can kai ba kuma ba ne. Ka yi zama ne kurin saboda ka dinga raina magarori wayo, to baka isa ba ne ka raina mun wayo wallahi.
Kurma kuma? Ina kyauta zaton kai ne da kurman. Amma ba kurman da baya ji ba. Kurman ƙwaƙwalwa wanda ba ta jin wani abu na daidai sai shirme.
Kai, kaga shagen kurma? Dama can wannan kurman ba mai ba kurma ba ne. Shege ya ji baki har da ma bakan magana? Har da habaici? Ke ina ga dai wannan dai qara'in dai maganar ne yake, amma wannan na san da za mu haɗu. Sai na koya masa hankali wannan.
Assalamu alaikum malam. Dalla Abdul DJ nake nema, na ji an ce yakan zo gurin nan a daidai wannan lokacin.
Ai kun yi saɓani. Dan yanzu ma bai je inda ya nufa ba. Wallahi ya tafi.
Na gode.
Hajiya, sannu da zuwa.
Abdallah, dama zan ji muryarka a zahiri? Ashe mafarki na zai zama gaskiya?
Bismillah, zauna. Ban fahimce ki ba baiwa Allah. Ki taɓa ganin na a mafarki ne kafin mu haɗu yanzu?
Na jima ina mafarki daban-daban a lokuta daban-daban. Akan kai ma ka fara magana kaman kowa. Sai gashi mafarki na ya zama gaskiya. Allah ya tabbatar.
Look, ni fa na kasa gane inda maganganun ki suka dosa. Ni fa suna na Faruk. Kuma ni jiya na shigo cikin garin nan. Yanzu ma da ke ganin nan jira nake sabis ya kawo cire kuɗi a banki.
Ban fahimci abin da kake faɗa ba. Wani irin wasa ne wannan? Na jima ina tambayar kaina ina ka je. Na yi ta neman ka, na yi ta neman ka, ban san inda ka je ba. Ina ka je?
Ni fa ba sunana Abdallah ba. Na faɗa miki gaskiyar sunana. Kuma ni zan fi so ki ci gaba da kira na da shi.
Look, Abdallah, bai kamata tsawon lokacin da muka ɗauka ba ma tare ka zo da irin wannan wasan ba kuma. Kaga, tashi mu je gida, akwai abubuwa da yawa da nake so dama an tambaye ka.
Sorry da Allah, ba ni ne wanda kike zato ba. Sai an jima.
Abdallah. Abdallah.
Da dukiyar da nake da su, su suka sa muka zo gidan nan. Wannan gidan babu wanda ya san da shi daga ni sai kai. Duka takardun arziki na nawa suna cikin nan. Ka gane ko? Kana fahimta? Ka ga wannan shaida duka abin da na mallaka a duniya wanda ya danganci gidaje a ƙasar waje, jiragen sama, kamfanoni wanda ake kaya, duka shaidar su ne wannan. Ka gan su? Ka gani ko? To, kada ka yadda ka kawo wani wannan gidan. Akwai special waje da na yi inda ake ajiye su a ciki, yanzu zan nuna maka. Ka gane? Ka ajiye su a wajen. Duk lokacin da kake da buƙatar su, ka zo kai kaɗai ka duba, ka yi amfani da su, naka ne. Ka ji ko? Ka ji ko? Ko da ‘'yan uwana ne suka zo, ko ‘'yan uwana wanda muke gida ɗaya, iya da ƙanni duka, Baba Idi in ya zo kar ka nuna mishi gidan nan. Garba in ya zo ba na so, naka ne wannan, matsayina na mahaifinka ni ne na baka. Ka gane ko? Ka gane, Abdullah?
Hello? My dear? Ya dai? Ai na san cewa tun da na gaya miki cewa zan dawo, kenan ban da kwanciyar hankali. Amma kuma fa gaskiya na ɗaga tafiyar sai next month. Wasa nake yi, in Allah ya da gobe haka. Ina gida. Kina tare da angon insha Allah. Eh, muna shirin take off ne.
Ana Abdullah. Ni ne ɗan gidan marigayi Alhaji Muktar.
A wannan magana ba gaskiya ba ne, saboda Alhaji Musa da zan tun kafin ya rasu na san ɗan kurba ne. Idan kana da wani abu da kake so ka gaya min mana, ai ba ka samu ƙarya ba ko?
Gaskiya ne, ni kurma ne a da. Amma yanzu wasu al'amura da suka faru sun juya ni na zama mai ji. Kamar yadda yanzu zan yi maka bayani. In har ka bani daman zuwa inda kake.
Zuwa gare ni ba wata matsala ba ce, zan iya baka dama ka zo ka same ni.
Ina buƙatar ka da gaggawa a cikin lamarina. Wannan shine dalilin ma da yasa na kira ka.
Ai na san ka san gidana ko?
Eh, na karanta a cikin documents na gurin Nasarawa GRA ko?
Gobe misalin azahar kana iya samu na gida.
Oh.
Abdallah, wannan shine karo na ƙarshe da zan ci gaba da binka. Bai kamata ka riƙa wahal da ni haka ba. Ba inda ban je neman ka ba, har da inda ma bai kamata in je ba.
Ba ni da alaƙa da ke.
Ba zan gane guraren da bai kamata.
Ki daina bi na kawai. Domin ba ni ne wanda yake zato ba.
Kai ne mana. Kar ka yi ƙoƙarin jirkita min tunanina bayan tsawon lokacin da na ɗauka cikin tashin hankali. Wallahi kai ne.
Ki daina bi.
Ba zan daina ba.
Na faɗa mai ki daina bi na.
Ba zan daina ba.
Ki daina bi na, in ba haka ba zan muzanta ki kamar yadda kike neman halaka ni.
Ba zan daina ba. Wallahi kai ne. Na gane yadda idanuwanka ke sauyawa a yayin yadda kake cikin ɓacin rai. Ga su nan ina gani. Wallahi kai ne.
Ina da dalilin ɓoye kowa ne ni a gurin kowa a garin nan.
Bai kamata ka sa ni a cikin jerin mutanen garin nan ba. Abdallah, na tabbata ko lahira ka tafi, zuciyata za ta sanar da ni yadda zan haƙura da dawowarka. Bai kamata ka min haka ba. Bai kamata ka kore min kallo ɗaya da ya fi kowane kallo muhimmanci a rayuwata ba.
Ki yi haƙuri. Na yi haka ne domin bana buƙatar a gane ni ne Abdallah. Idan suka gane, za su mai da ni inda na fito, kuma na tabbata ba a san ina rayuwa.
Wannan maganar da ka yi ta haɗe da tambayar da nake so na yi maka. Ina ka je tsawon lokaci kuma baka faɗa min ba?
Bayan kwana 3 da rasuwar mahaifina, ƙannensa suka gayyace ni ƙauye don su nuna min sauran 'yan uwanmu da ban san su ba. A hanya, don haka dole na ɓoye kaina kafin ne shirin ƙwato hakkina da 'yanci.
Haka ne, amma zai fi kyau ka bi hanyar hukuma saboda su ne marasa imani. Kuma ita kaɗai ce hanyar da za ta sa ka samu nutsuwa.
Dole za mu yi haƙurin nisantar juna tsawon lokaci.
Haka ne, ko baka faɗa ba ni ma ina da wani dalilin da zai sa in ɓoye alaƙata da kai. Baka ga ko waya bana riƙewa yanzu ba? Zan yi maka bayani nan gaba.
Ah, Jalla. Barka da zuwa. Haka izuwa shi. A'a, ni ko hannunka mu gaisa mana, ai kai ɗana ne.
Ƙannan baba.
Babu abin da zai sa na bi su idan har ba da na ga lauyan Daɗi ba tare da su. Ashe shi ma halinsa ɗaya.
Kai kyan kai da ka zo gurina. Abin da nake so kai shine ka killace kanka daga idanu daga nan zuwa wani lokaci. Ka ji ko? Kuma za ka ci gaba da zama a nan gurin. Bari sa kawo ka da abinci.
Assalamu alaikum. Ga abinci. Bari a kawo plate. In kawo ma?
A'a. Ina bakon ke kuma?
To, na kawo mishi abinci, ina ta tambayan shi ko in kawo mishi ti, kawai ya tashi ya fita.
Kin tabbata ko dai irin karɓar da kika mishi ce ba ta mishi ba?
A'a wallahi, haba oga. Ka fi son halina kuma da yanayin yadda nake karɓan baƙin ka da muhimmanci. Hasali ma ni na fara gashe shi a maimakon shi ya gashe ni.
Abdallah, me dalilin da saka ka fito ka bar gidana? Ina kake so ka je? Kana da wani guri ne da ya fi guri na? Shin a cikin garin nan kana da wanda ya fi ni ne? Ko kuma a'a, wanda laifi mata ta aikata ma da ka fita ka bar gida? Ina so ka bani amsoshin wa'annan abubuwan yanzu.
Ba ni da amsar da ya wuce in ce ma ka yi haƙuri. Kuma ba laifin da matarka ta yi min.
Tunda ka san haka, shige mu je. Ka wuce mu je na ce. Haka kana neman ka sa rayuwarka cikin haɗari? Haka ake yi?
Ranka ya daɗe, yanzu saura lauyansu za mu je mu kamo shi.
Ok, ba damuwa. Ina zuwa, bari su.
Shut up! Ku kawo wayoyinku. Ku kawo. Yawwa, fara aikin ka kai.
Ina wannan yaron yayi ne?
Ɗanka ya daɗe, ina ga ya ɗan fita yana da wani uzuri ne.
Shikenan. Karɓo min wayar babban ku sa su a gadon, za mu je wani guri da su.
To an gama. Tashi mu je.
Hello?
Hello? Kuna ina ne? Ah, to ai ni gani ina jiran kwanan inda muka saba haɗuwa ai.
Ok, ka tsaya inda kake.
To da Allah ku sauri, ina jira. Yau. Wani kake nema ne?
Rana dubu ta ɓarawo, guda ɗaya kuma ta mai kaya.
Malam, ni fa ban fahimci abin da kake, me kake nufi ne?
Bismillah.
Lafiya kuwa? Me yake faruwa? Kai, ya dai? Ya za ku riƙe ni haka ne?
Kai, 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 nutsu. Zan yi maka matsar da sai ka amayar da duk abin da ka sani.
Kun san ni waye kuwa? Zan yi shari'a da ku.
Abdallah. Abdallah.
Ya kamata ki yi tunani ki daina bina, domin duk taku ɗaya da ke a cikin wutar jahannama ke yinta. Daga nan har ki koma gidanki mala'iku ne suke tsine miki. A tare da haka za ki iya tuba ki roki gafara a gurin mijinki.
Ban gane ba. Kanka ɗaya kuwa? Ni ce fa Khadija. Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Kalau nake, kuma ba za ki ƙara jin wata magana daga bakina ba har sai kin koma hayyacin kin tuba.
Abdallah, ka zo gida yanzu akwai magana. Maza. Ya kai bayan kun kashe mahaifinsa, kuka yi yunƙurin kashe shi.
Ni fa wannan babu ne a ciki. Su ne suke da daƙiƙiyar zuciyar da za ta sa su kashe shi.
Ku ɗauke shi ku haɗa shi da sauran, ran Monday za mu kai su court.
Yes, sir. Get up! Get up!
Ni wannan ban taɓa ganin irin wannan al'amarin ba. Yaron nan shi ake so a yi wa, amma kuma kullum shi ne bai zo a makare. Na kasa gani da biyu. Ya raso mana.
Ke Khadija, wai ba yanzu kike biye da ni a waje ba ne? Ha, wai ni me yake faruwa ne haka?
Ka ga wani abin al'ajabi a nan?
Ai ban taɓa ganin kamar irin wannan ba.
Yanzu na gane dalilin da ya sa koyaushe ka shigo gidana in kaga iyali na kake fita.
Gaskiya.
To Khadija, ke sai dai ki haƙuri duk da irin cin mutuncin da na miki a waje. Ni na ɗauka ki matar yallaɓai ne.
Ba komai. Ni ma ai gashi yanzu na gane.
Yanzu dai aikin gama ya gama domin har shi lauyan mun kama shi. Abin da ya rage kuma tattara sun miƙa hannun 'yan sanda ne su sai ɗauki su.
To kin ga ke Khadija, gashi iyayena ni ba su taɓa faɗa min ina da wata ƴar biyu ba. Da sai a ce yau ga Usaina ta nan na gani.
Amma duk da haka dai ba damuwa. Ai sai mu ɗauki mu shiga ciki tunda komai ya ƙare, kuma yanzu gashi na samu surka mai kamar da ke. Bismillah.